Society mukan yi shi ne duk shekara, ba don komi ba, don mu zo mu mutanen mu bayani ina an ka fito, ina ake, ina ake fata a tafi. To shine babban makasudi, mu kira su mu sanar da su ga halin da ainihin cooperative take ciki, tunda kun san kuɗaɗen su ne suke tara, dole lokaci zuwa lokaci a masu bayani don san cewa lallai kuɗin su suna nan ba su salwanta ba.
Haka dai, a duk irin taro irin wannan ko kuma an shirya irin wannan cooperative din, akan yi ne don a amfana. Me za ka iya cewa ko kuma me za ku iya bugun ƙirji da shi a matsayin abin da mutane 'yan wa'annan membobi suka amfana da shi?
To alhamdulillahi, ko da yaushe muna alfahari da cooperative namu, saboda abin da muka sa gaba ko da yaushe shine mu ga cewa duk memban mu ya zo mana da buƙata, gwargwado abin da Allah ya hore, ba za mu bar shi ya wuce haka nan ba. So cikin wannan shekarar ta gabata mun samu gabatar da bashi gwargwado abin da ya sauka, duk da ƙalubalen da muka samu na ba a yi mana da rashin kusan tsawon wata 6. Amma da duk da haka na akwai abubuwa da muka saba duk shekara shekara wanda mun fahimci kuma suna da alfanu, suna taimakawa mutanenmu na lokacin azumi, da ɗan sai kaya na marmari na abinci wanda an sa ana amfani da su lokacin azumi. Allah ya taimake mu mun samu yin shi. Sannan kuma lokacin sallar layya shi ma mun fara mun kwaɗaita musu, kuma wannan shekara Allah ya taimake mu shi ma mun yi, wanda ina ganin mun sai rago fiye da 100 mun raba members namu. Sannan bayan shi akwai hilaye da muke ƙoƙari muna samarwa don ga members namu su samu su mallaka. Za ka isko wani Allah ya jarabe shi ya zo ya aiki har ya ƙare bai samu ya mallaki muhalli ba. To shine muka tunanin cewa ya kamata a fara. Kaga in ka fara baka nisa ba sosai ka samu fili, ko da za ka gama biya wata ɗaya da shekara ɗaya da rabi da muke ba ko shekara 2, shikenan za ka karɓi wasu kaya ka zo ka aje ka da sauransu. So mun samu mun ɗan ba da wasu kayayyaki, akwai kuma sauran harkar kasuwanci da kuma sauran basusa da mutane suke nema wanda su buƙatun kansu ne muna ba su. Alhamdulillah, Allah ya taimake mu don wa'annan.